Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 98 ko 97. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko, kalaman jarumta na shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian, yana mai tona asirin wato makircin Amurka da yadda suka lalata hakan. Yanda Amurka ta so ta haɗa su rikici da wato ƙasashen Gulf, amma sun ci nasarar kawo ƙarshen makircin Amurka kamar da ya ambata. Muhimmin abu na biyu shine rikicin Hezbollah da Iran, afuwan, rikicin Hezbollah da Isra'ila bayan gazawar tattaunawar Rome wacce ake a ƙasar Italy zagaye na bakwai. Inda a halin yanzu rikici ya ƙara ɗaukar zafi, Isra'ila ta ƙara ta da fitina game da saɓaninta da Hezbollah a kan kudancin Lebanon. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tuntuni dai Na'im Qasim, jagoran Hezbollah, ke gargaɗar gwamnatin Lebanon daga tattauna da Amurka da Isra'ila. Yana mai gargaɗar su da cewa kada su yarda da dukkan wata yaudara zuwa ga teburin shawara, kada su yarda da dukkan wata tattaunawa da Amurka da Isra'ila, saboda ba za su taɓa kiyaye alkawari ba. Yana mai kiran gwamnatin Lebanon da ta kula da siyasar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, shine ƙoƙarin ƙwace yankunan su da kyakketa ainihin ƙasashen su. Yana mai bata misali da sauran yankuna da ita kanta Lebanon ɗin da Isra'ila ta mamaya tsawon lokaci, kuma ƙarshe Lebanon ɗin ta rasa yadda za ta yi da ita, sai Hezbollah ce albarkacin wato da taimakon Allah, sannan taimakon wato Iran da makamanta, ta ci nasarar fafutukar Isra'ila a shekarar ta 2002, ta ƙwato iko da yankin da Isra'ila ta mamaye na kudancin Lebanon. Na'im Qasim yana gargaɗa su kar ku kuskura ku kulla wata yarjejeniya ko ta tattaunawa da su. To sai dai da'iman gwamnatin Lebanon tana karkata ga tsari na siyasa da diflomasiya. Kasancewar dai shi wannan rikici da ake ta yi tsakanin Isra'ila da Lebanon dama ya fi ƙarfi tsakanin kudancin Lebanon da Isra'ila. Kudancin Lebanon wani ɓangare ne na Lebanon wanda Isra'ila ta jima tana rikici da shi, kuma Hezbollah suke jibintar hakan. Gwamnatin Lebanon tana ganin rikicin Hezbollah da Isra'ila rikici ne da ko da ya shafi gwamnatin ƙasar, amma ba shafa ta kai tsaye ba, ya shafi wani ɓangare ne na ƙasar. A matsayinta na gwamnatin siyasa, ba gwamnati ce kafaffiya ta soji ba asali, tana ganin bin matakai na siyasa domin warware matsalar shine kawai mafita. Sai dai ba ta sallamawa ra'ayoyi da buƙatu galibi wanda Isra'ila take bujuro da su, kamar da ƙasashen duniya ba su fiye marawa Isra'ila ba akan buƙatunta a Gabas ta Tsakiya ba, musamman a ƙasar Lebanon. Ƙasar Lebanon, in ka so ka iya cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya da aka mamaya, wanda Isra'ila ta mamaye, ita ce 'yan lele, ita ce mafi jin daɗi daga sauran yankunan. Wala'alla hakan yana da tasirin kasancewar ƙasar Lebanon tana da tsari na siyasa wanda Turawan Yamma suka amince da shi. Kasancewar ta ƙasar da Faransa cewa mulkin mallaka tsawon lokaci, ƙarshe suka yi zanga-zanga, suka haɗa kai da Kiristoci da Musulmai, suka ƙwaci 'yancin yankin su, wanda akan wannan tsari na haɗin kai tsakanin Musulmi da Kirista suke akai har yanzu. A bisa tsarin shugabanci, dole ne president, shugaban ƙasa, ya zama Kirista. Duk sanda za a naɗa shugaban ƙasa a Lebanon, Kirista ake naɗawa, kuma sannan duk shugaban sojoji in za a naɗa, ana naɗa wato Musulmi ne. Haka zalika sauran mukamai kamar ministan harkokin waje ana naɗa Musulmi ne da sauransu. Musulman ƙasar su suka fi yawa, amma ba su damu da tsarin kasancewar Kirista zama shine shugaban ƙasa a cikin ƙasar ba, saboda sun san lissafin da suka yi na ƙwatar 'yancin yankin kansu a yankin su daga wato mamaya da wato mulkin mallakar Turawa mulkin mallaka, musamman ƙasar Faransa. Wala Allah wannan haɗin kan nasu ya ba su nasara wajen karya shirin Isra'ila a kansu, wanda ba dan suna da haɗin kai da tsari mai kyau ba, wala Allah da Isra'ila ta musu makamancin abin da ta Gaza ko ma sama da haka. Da haka Lebanon tana wa Isra'ila wahalar ɗauka ƙwarai da gaske, duk da cewa ga Hezbollah nan Isra'ila ta fake da yaƙi da ita, tana yin abin da ta ga dama a cikin ƙasar. Menene yake faruwa a yanzu? A wannan tattaunawa da muka ambata, wacce yanzu an yi zama na bakwai kenan a ƙasar Italy a birnin Rome, wacce aka tattauna kan buƙatu da dama, amma ƙarshe ba a cimma matsaya ba. An tattauna akan abubuwa da yawa, amma dai gabuwan da aka samu cikas mafi girman su shine dagewar Isra'ila gami da nacewarta akan cewa tilas ne sojojin Lebanon.
Sojojin Lebanon su karɓi iko da wasu yankuna waɗanda Hezbollah suke iko da su a kudancin ƙasar. Wato waɗannan yankuna sun haɗa da Garbiya, Furon da Sirifa. Duka waɗannan yankuna sun buƙaci ainihin wato gwamnatin Lebanon ta karɓe iko daga hannun Hezbollah a waɗannan yankuna domin a basu a matsayin test zones, wanda wannan shine tsarin da Amurka ta ɗora a kai, kuma shine shawarar da tuntuni suke ƙoƙarin cimma matsaya bisa ra'ayoyi na ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasancewar suna ganin rikicin Hezbollah da ko rikicin Yaman, Lebanon da Isra'ila rikici ne akan iyaka. Isra'ila na kallon Hezbollah a matsayin barazana, kasancewar kudancin Lebanon ya yi iyaka da yankinta. To Isra'ila tana ganin a ƙyale Hezbollah, waɗanda runduna ce ta gwagwarmaya, waɗanda makiya Yahudawa ne, waɗanda Iran take mara musu baya, waɗanda suke da mafarkin kwato Isra'ila ta dawo ƙarƙashin Larabawa a matsayinta na ƙasarsu wacce Isra'ila ta yi musu fashi da makami. Sannan a matsayinsu na waɗanda suka zama shamaki tsakanin Isra'ila da mamayar ƙasar Lebanon. Musamman kasancewar su ne suka fafatiki Isra'ila a shekara ta 2002, ta sa dole Hezbollah suka sa dole Isra'ila ta janye dakarunta. To fa Isra'ila na kallon Hezbollah a matsayin barazana. Da haka in ana so a cimma matsaya, Isra'ila ta daina kai har-har a Lebanon, musamman kudancin Lebanon, to fa dole ne Hezbollah su ajiye makamai, su janye daga kudancin Lebanon, sojojin wato ƙasar su karɓa, musamman wasu yankuna da muka ambata a baya waɗanda sun haɗa da yankin Garbiya, Furun, Sirifa, wanda Isra'ila take ganin tilas ne Hezbollah su janye domin a mai da su a matsayin guraren da za a yi gwaji da su, su zamanto wato guraren da za a yi shimfiɗa don su zama zakaran gwajin dafi akan yiwuwar Hezbollah su janye daga sauran yankunan. Wannan shine abin da Isra'ila ta dage, yayin da gwamnatin Lebanon bata mayar da hankali akan wannan ba, ta fi mayar da hankali akan batun musayar fursunoni. Isra'ila ba za ta janye sojinta ba sai Hezbollah sun ajiye makamai, sun bar waɗannan yankuna. Gwamnatin Lebanon tana ganin ba za ta tirsasa Hezbollah ajiye makamai ba. Abin da ya fi muhimmanci a cimma matsaya kan zaman lafiya tare da sako fursunoni waɗanda suke a hannu. Misali, gwamnatin Lebanon tana ganin idan Isra'ila ta sako mata fursunoninta, wato Labanawa da aka kama a kudancin Lebanon, wanda wasu su ma dakarun Hezbollah ne, to fa ita kuma za ta sa Hezbollah ta sako ainihin sojojin Isra'ila da suke hannunsu. Kamar gwamnatin Lebanon tana so ta zama mai shiga tsakani tsakanin Isra'ila da dakarun Hezbollah ne ta fuskar yin sulhu, ba tare da an tarsasa Hezbollah ajiye makami a yanzu ba, yayin da ta kuma Isra'ila ke ganin sulhu shine gwamnatin Lebanon ta tirsasa Hezbollah ta ajiye makami gabanin a kai ga hakan. To Allah muku rahama, inda turka-turkar take ta yanda wannan buƙata ba za ta biya ba, abu ne mai kamar wahala. Abu ne mai kamar wahala wato wannan buƙata ta biya. Na ɗaya dai, su da Hezbollah ɗin nan, ko da Amurka da Isra'ila sun ayyana su a matsayin ƙungiyar ta'addanci, to amma fa reshe ne na gwamnatin Lebanon, kasancewa suna da makamai, har 'yan majalisu suna da su, suna da 'yan majalisu a majalisar dattawa, suna da ministoci da ake naɗa su a cikin gwamnatin ƙasar. Kasancewar ƙasa ce da ta haɗa tsakanin Musulmi, Kirista, Sunni, Shi'a, da haka akwai shi 'yan Shi'a da yawa waɗanda suke marawa Iran baya, kuma suna da reshe, suna da tasiri a cikin Hezbollah. Balma sun su mambobi ne na ita kanta Hezbollah. Da haka Hezbollah suna da faɗa a ji a cikin gwamnatin ƙasar. Baya ga haka, Hezbollah sun yi ƙarfi. Ƙarfin da Hezbollah suka yi, sun mallaki makaman da sun fi na gwamnatin Lebanon ɗin. Gwamnatin Lebanon ba ta da ƙarfin da za ta iya faɗa da Hezbollah ko ta musu tilas ta ce sai sun ajiye makamai. Tare da haka kuma suna cikin gwamnati. Hakan ce ta sa ita kanta Amurka take rikicewa, duk da ta ayyana Hezbollah a matsayin 'yan ta'adda, amma ta kasa ayyana gwamnatin Lebanon a matsayin ƙungiyar ƙasar ta'addanci. Dalili, domin in muka duba me ya faru a Gaza, suna hukunta mutanen Gaza ne kamar 'yan ta'adda don Hamas suna cikinsu. Dan Hamas suna cikin, suna cewa suna ɓoye fararen hula. To ya kuma gwamnatin ƙasar da jami'an gwamnatin a ciki har da dakarun Hezbollah a ciki, tare da Amurka ta naɗa ta ayyana Hezbollah a matsayin 'yan ta'adda? Me yasa ba za a wato Amurka ba za ta iya ayyana Lebanon gaba ɗaya ta zama wato ƙasar ta'addanci ba? Amsar shine abin da na gaya muku a baya. Haɗin kan da 'yan ƙasar suka yi ƙwace 'yanci da musulmansu da kiristocinsu, suka kafa ƙasar a bisa tsarin da musulmi da kirista ko yana da faɗa a ƙasar. Ba ɓangaranci, haka zalika da Sunni da Shi'i, duk kansu a haɗe yake. Ba wani rabuwar kai ko da saɓani na aƙida, amma ta fuskar gwamnati da shugabanci da zaman lafiya sun haɗa kai, suna fafutukar ƙwatar 'yanci tare da juna. To wannan ya riƙe ta Amurka. Idan ta ayyana gwamnatin Lebanon a matsayin ƙungiyar ta'addanci ko ƙasar ta'addanci saboda Hezbollah tana da mambobi a cikin gwamnatin, to kuma shugaban ƙasar shi kansa Kirista ne. Kirista ne, kuma ta'addancin da suke ƙoƙarin su ayyana a duniya, Suna ƙoƙarin su liƙa addinin Musulunci ne. Kaga wannan wani surkulla ne aka yi musu da ba za su iya warware shi ba. Baya ga haka, wasu mambobin ƙasar su ma ɗin musulmai ne, wasu kiristoci ne. To daɗi da haka kuma, jami'an gwamnatin ƙasar, banda wasu su kiristoci ne, a musulman ma akwai waɗanda kuma ahlus sunna ne, ba sa marawa Iran baya. Sun gina ƙasar akan 'yancin dukkan ɗan ƙasa. To a irin wannan yanayin dole Amurka za ta rasa ya za ta yi ta ayyana wannan gwamnati a matsayin wato gwamnatin ta'addanci. To wayan da Amurka take yi, tana yin selection ɗin wato sanction ne, sai ta duba wasu daga cikin jami'an gwamnati wanda suke da alaƙa da Hezbollah, sai ta kakuwa musu takunkumi, a hana su shiga Amurka ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. To kun gane dalilin da ya sa kenan wato Amurka ba za ta iya da wato ko mu ce Isra'ila ba za ta iya tirsasa gwamnatin Lebanon ta sa Hezbollah su ajiye makamai ba, saboda su ma suna da faɗa a gwamnati. Duka tattauna da ake tsakanin Amurka da Iran da gwamnatin Lebanon a yanzu, wasu gaɓuɓuwan da ake kasa cimma matsaya ba ra'ayin gwamnatin ba ne, ra'ayin jami'an gwamnati ne waɗanda suke da alaƙa da Hezbollah. Su suke hawa teburin naƙi su ƙi yarda da wannan tsarin, kuma ƙarshe dole a bi. Kaga kenan yanzu Isra'ila na neman abin da gwamnatin Lebanon ba za ta iya ba, shine tirsasa Hezbollah su ajiye makamai. Ba za ta iya ba. To wannan shine baya su tsaiko a yanzu ba aka gaza cimma wato matsaya, kuma ƙarshe sai gashi Isra'ila ta dawo yin harbata mati, ta ci gaba da kai har-hare a kudancin Lebanon, wanda a yau ɗin nan rahotanni suka zo cewa Isra'ila ta yi har-hare mafi muni a kudu maso yammaci na ƙasar, inda hakan ya haɗa da wato aka samu rundunar sojojin Isra'ila na ruwa da na kan tudu suka haɗa kai wajen yin ruwan alburusai da ainihin harsashai a cikin wasu ƙauyuka da suka haɗa da Almansuri da wani ƙauye da ake suna da Badiyatul Fuqa. Wannan ƙauye na Badiyatul Fuqa da Almansuri ƙauyuka ne da suke makwabtaka da juna a kudu maso yammacin ƙasar. Haka zalika akwai wasu ƙauyuka da ake suna Talluza, Markaba, Hula. Duka waɗannan ƙauyuka da na ambata maka, Hula, Markaba, Talluza, dukansu sojojin Isra'ila sun je sun yi hare-hare har sun yi rusau a ciki. Wanda banda wannan harin da suka yi a yau, sun jima suna kai hare-hare a waɗannan yankuna. Kafin nan sojojin Isra'ila sun yi umarni ga mutanen yankin da su fita, musamman ƙauyen Almansuri, sun umarce su da su fice su bar yankin, saboda Isra'ila tana da mugun nufi da za ta aiwatar a yankin. Hakan ce ta sa ɗaruruwa dubunnan mutanen yankin suka riƙa gudun hijira, suna guduwa zuwa ƙauyukan da ke makwabtaka. To bayan nan ne Isra'ila ta yi rusau a cikin ƙauyen na Almansuri. Bayan ta yi rusau, har-haranta sun dakata. Sakamakon wannan tattauna da ake yi, Isra'ila bata ci gaba da kai har-hare a cikin ƙauyukan yadda ya kamata ba, sai wasu yankunan take ɗanyen ɗauke ɗaiɗai sama-sama. To a irin wannan lokacin, yayin da mutanen ƙauyukan suka ga cewa an samu zaman lafiya, sai suka riƙa yunkurin koma gidajensu. Ku gane fa yadda ƙasa take da kima wajen ɗan adam. Duk wanda ya sallama ƙasarsa yayi asara. Kashe su fa ake, amma sun fi gwammacewa su koma gurin, saboda nan ne ƙasar su, nan ne yankin su. A cikin ƙasar ma gidanka, garin ku shine naku, unguwar ku ita ce taku, gidanka shine naka. To suna ƙoƙarin komawa su koma gidajensu da taimakon sojojin Lebanon, wanda sojojin Lebanon suka riƙa ƙoƙari suna amfani da na'urori ta hanyar sarrafa manyan buldozoji waɗanda suke share musu hanyoyi. Misali, sakamakon rusau ɗin da Isra'ila ta, an samu gine-gine sun rushe, an samu hanyoyi sun lalace sakamakon faɗuwar gine-gine, ga ruwan damuna da ake, an samu caɓewar hanya, babu hanya. To ana buɗa musu hanya don masu motoci da mashina da waɗanda masu wuce a ƙafa su ji sauƙin wucewa. Yayin da Isra'ila ta fahimci za su koma cikin wannan ƙauye na Almansuri, kawai sai sojojin Isra'ila suka harba bama-bamai, suka tada bama-bamai, suka lalata waɗannan buldozoji, suka hana su aiki. Ku duba ta'addanci, wanda hakan ya haramta da yawa daga cikin Labana koma gidajensu. Ba shakka wannan aiki ne na zalunci wanda bai kamata a ce ya faru a wannan duniya kuma a shiru ba. Me yasa Isra'ila ba ta so su koma ƙauyukansu? Shin me Isra'ila take nufi? A abin da na nazarta, Isra'ila tana so ta ƙwace waɗannan ƙauyuka da ke kudu maso yammaci na Lebanon ne, irin su Almansuri da wato Nabatiyatul Fuqa ɗin nan da makamantansu. Duka waɗannan ƙauyukan saboda suna kusa da iyakarta. Suna kusa da iyakarta. Isra'ila ko dai tana so ta ƙwace iko da su ta faɗaɗa mamaya, wanda wannan ita ce manufarsu. Amma a yanzu a zahiri suna fakewa ne da manufar tsaro. Suna nuna kamar suna so su samar da wata wato buffer zone ko separation area ko area of separation, gurin da zai raba tsakaninsu da ƙasar Lebanon. Ta yanda idan aka ƙyale waɗannan ƙauyuka, wato irin su Almansuri yana ƙarƙashin kudancin Lebanon, yana ƙarƙashin Hezbollah, to Hezbollah suna dab da iyakar Isra'ila, za su iya kai hare-hare a cikin Isra'ila a cewar Isra'ila. Da haka Isra'ila tana so ta samar da yanki mai tsaro, wanda ko Majalisar Ɗinkin Duniya da ta raba rikicin a baya ta shiga tsakani, ai sai da ta samar da wannan iyakar. Hezbollah ne suka ƙi janyewa, suka yi watsi da waccan doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Da haka Hezbollah suna nan sun ƙi da su daga kudancin Lebanon. Isra'ila kuma tana so dole sai ta matsa su. Da haka bari ta Tashi mutanen ƙauyukan. Idan ƙauyukan suka zama ba kowa, sai Isra'ila ta samu damar sa ido a kai. Amma idan aka bar mutane, Hezbollah za su samu damar fakewa su ɓuya a cikin fararen hula su kaiwa Isra'ila hare-hare. Abin tambaya a nan shine, me yasa Isra'ila take da 'yancin tsare kanta, mutanen Lebanon ba su da 'yancin tsare kansu? Kamar da Isra'ila take ganin 'yancinta ne ta tsare iyakarta, ta tashi wasu yankuna don gudun kada Hezbollah su zo su mamaye ƙasarta, to su ma Labanawa suna da 'yanci su ma su tsare iyakar ƙasarsu. Kenan daidai da abin da suka yi, sai Labanawa su zo ko Hezbollah su shiga yankunan Isra'ila su tashi Yahuda mazauna yankin da ke arewacin Isra'ila, su ce ko tashi, su mai da gurin ya koma buffer zone dan gudun kada ainihin wato Isra'ila ta matso ta kai musu hari su ma. Kaga wannan fin ƙarfi ne da danniya da zalunci wanda Isra'ila din take kwatanta. To amma abin takaici, abin ban haushi, duniya ta sa ido tana kallo, ta ƙyale Isra'ila tana yin abin da ta ga dama, duk da sunan wato tsaro. Amma a hakikanin gaskiya, iya fahimta ta, Isra'ila ba wani buffer zone take son samarwa ba, tana so ta ƙwace iko da waɗannan yankuna, ta ƙara ragewa Hezbollah tazara, ta ƙara rage musu zango, ta ƙara taƙaice su, tana matsar da su daga kudancin Lebanon, suna ƙara matsawa arewa kaɗan, tana ƙara matsa, suna matsawa arewa, har sai Isra'ila ta ƙwace iko da kudancin ƙasar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Idan muka duba, gwamnatin Lebanon bata damu ba sai ta fizge makaman Hezbollah, ko da ku a ce a siyasance tana nuna hakan. Duk da cewa a zahiri akwai tsoro, duba da kasancewa Hezbollah din suna da ƙarfi, Iran ta riga ta yi tasiri a cikin ƙasar. To amma kuma akwai soyayya a cikin abu, ma'ana akwai son kai. Ƙasar Lebanon, musulminsu da kiristocinsu suna da masaniya cewa Isra'ila ba ƙaunarsu take ba, ƙasarsu take so ta ƙwace. Shin ba Isra'ila ce ta kai hari a Lebanon ba, ta rusa cross ɗin Jesus, ta kai hari coci? Haka aka ga wani sojin Isra'ila ya wulaƙanta cross. Da haka kiristoci suna sane da asalin adawarsu da su. Siyasa ce ta haɗa kan Amurka da Isra'ila a yau. Duniyar Kiristanci, Rum da Isra'ila, Italy kenan, suke ganin kamar suna taimaki, amma a hakikanin gaskiya idan Isra'ila ta samu dama akan kiristoci, za ta halaka su ne, za ta halaka su ne. Inda ba musulunci da suke taimake suna yaƙi da shi a yanzu, to da Isra'ila za ta yi ƙoƙarin yaƙar kiristoci ne. Ala halin, mutanen Lebanon suna jin tsoron mamayar Isra'ila, kuma suna da yaƙinin cewa Hezbollah sun zama shamaki tsakaninsu da Isra'ila, suna ba su tsaro, suna ba su kariya. Shi yasa ba za su iya wa Hezbollah matsin lamba ba, domin a waƙe da zarar Hezbollah sun kauce suna matsawa, babu abin da zai biyo baya sama da Isra'ila ta ci yi musu irin abin da take wa Siriya a yau. Tun kifar da Bashar al-Assad, Isra'ila ke yin mamaya a Siriya. Ahmad Shar'a yana da rauni, musamman da aka kifar da Bashar al-Assad sai da aka lalata makamansu, duk wasu cibiyoyi na makamai da tanadi sai da aka lalata wasu, aka kwashe makamansu, ba su da ƙarfi. Bayan tallafi da aka tattalin arzikinsu da aka toshe tsawon lokaci, sai daga baya ake cewa za a cire musu takunkumi da tallafi da aka dakatar musu. Ƙasar tana farfaduwa ne a yanzu. To fa idan aka sake Hezbollah suka ajiye makamai, Isra'ila sai ta mamaye Lebanon. To mutanen Lebanon sun san da haka, gwamnatin Lebanon ta san da haka, shi sa take tafiya tana ɗingishi, ta miƙa kafa ɗaya ta jinkirta ɗaya, ta kama za ta miƙa wuya sai ta ki, tana shigo da abubuwa na siyasa wanda a hakikanin su ta wasu fuskokin marawa Hezbollah baya ne, dan gudun kada Hezbollah din su ajiye makamai, Isra'ila ta mamaye ƙasar su. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine batu na farko. Kai tsaye bari mu tafi batu na biyu mu tattauna akan sa a taƙaice. Kyautu a ce mun fara da shi, kasancewar shi takaitaccen batu ne, amma sai na manta sai muka tafi kan wancan kai tsaye. Shine batun maganar Masoud Pezeshkian, president na Iran a halin yanzu. A wata gana ta talabijin akwai maganganu da ya masu ɗan tsayi, sai da an yayyanka su gida-gida. Na samu wasu daga cikin clips ɗin. An ji Mas'ud Pezeshkian, kamar da na gani a tarjama, yana sanar da cewa ainihin Iran ta ci nasarar warware matsalolin da Amurka da Isra'ila suka haifa mata tsakaninta da ƙasashen Gulf, inda ya ce sun lalata shirin Amurka da Isra'ila na ƙoƙarin haɗa su yaƙi da ƙawayensu, makwabtansu daga ƙasashen musulmai na Gabas ta Tsakiya, kamar da Isra'ila da Amurka ɗin suka yi ƙoƙarin fakewa da saɓanin cikin gida su haddasa rikici tsakanin mahukuntan Iran, duka sun magance waɗannan matsaloli. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan ya gaskata abin da muka sha faɗi a baya, cewa manufar Donald Trump na kai hare-hare a kan Iran a yanzu, yana so Iran ɗin ta aiwatar da wato barazanar da take yi ne. Isra'ila da Amurka suna so su aiwatar da barazanar da suke yi, shine idan aka kai masa hari, za su kai hari a sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Amurka ta so da Iran ta tashi kai hari a cikin waɗannan sansanoni, ta haɗa da wasu sassa na gwamnatocin ƙasar, ko kuma ƙasashen su razana kamar da Amurka take so, su ce ana kai hari a cikin ƙasar su. Kamar da kwanan da muka yi shiri, Amurka tana cewa, wani daga cikin 'yan majalisun Amurka yana cewa lokaci da ya kamata ƙasashen Gulf su je su shiga yaƙin, har ma yana ganin Amurka ta yana ta su mai land incursion, su kutsa cikin Iran su yaƙi da ita. Wannan ya nuna Iran Amurka na ƙoƙari da ita da haɗin gwiwar Isra'ila sai an giza Iran ta yaƙi da ƙasashen Gulf, su barke da yaƙi, sai Amurka ta cire kanta, Isra'ila ta cire kanta, a basu suna ci da wuta. Bayan sun gama lalata ƙarfin tsaron juna, sun kashe juna, sun kashe sojojin juna, su lalata tattalin arzikin juna, ƙarshe sai ta dawo kuma su da su haɗa kai su murƙushe su, sai a tabbatar da Great Isra'ila, ai Isra'ilul Kubra, wacce za ta mamaye gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya da ta haɗa da Iraki har da Saudiya da sauran sassa da Egypt da makamantansu da ita kanta Iran ɗin. Duka yana cikin wato mafarki na wato waɗannan mutane. To da haka Iran tana alfahari da lalata wannan shirin, inda ta ce sun samu fahimta da waɗannan ƙawaye ƙawaye, 'yan uwa, makwabtan juna. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, ba shakka akwai abubuwa da ba za mu san da su ba, abubuwa ne na siyasa da tsaro, akwai abubuwan kuma da suke da alaka da sirri. Idan muka duba yadda al'amarin yake, yadda muke ganin abin ba haka wato ita Iran take kallon abin ba. Yadda muke ɗaukar ƙiyayya mai ƙarfi tsakanin Iran da ƙasashen Gulf, Saudiya, Bahrain, Qatar da sauransu. To ba haka ita kuma Iran take kallon su yadda kai kake gani ba. In ta ɗauro ma suna da wata sila ta ƙarƙashin ƙasa. Suna da wata sila ta ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa hatta abin da Amurka ta so, Iran bata tunzura ta kai hari akan ƙasashen ba, su ma kuma 'yan uwantaka da kuma sanin makircin da aka kulla musu yasa ba su tunzura sun kawo Iran hari ba. Kin kai hari akan Iran ya nuna cewa akwai hangen nesa a cikin abin da gano abin da ake ƙoƙarin shirya musu. Sai dai kullum Iran tana ƙoƙari ta wayar da kan 'yan uwanta akan su kiyaye Amurka da Isra'ila. Kullum sakonninsu suna ta fitowa. Tsakanin a satin nan kullum zan ga Abbas Araghchi yayi magana, Mas'ud Pezeshkian yayi magana, shi kansa wato me ake cewa Supreme Leader Sheikh Mustapha Kamil yana tsoratar da su su yi takatsantsan wajen alaƙar su da Amurka, saboda sun san cewa Iran ta san ga abin da ake shiryawa, kuma tana ƙoƙarin wayar musu da kai saboda ta san 'yan uwanta ne, so ake amfani da su a haɗa su rikici, ƙarshe a yi musu kwab ɗaya. Hakika wannan magana ta Sheikh Mas'ud Pezeshkian ta faranta mu rai, ta mana daɗi. Allah ya sa su gane, Allah ya sa kada hakan maƙiya ya cimma ruwa, ya sa su haɗa kai domin kawo ƙarshen mamaya a Gabas ta Tsakiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.